الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Halaran manya-manyan shekunai da ke a bayana, wanda a wurinsu ne muke shafan madadi a da'ima in an buƙaci mu faɗi wani abu muke ɗaukowa a ciki. Halaran manya na wannan unguwa wanda ba'ari na tare da mu, ba'ari kuma suna gidajensu amma suna tare da mu. Hadara na ɗan uwa almajirai waɗanda muke yawatawa wajajen wa'azi da zawayoyi duk baki ɗaya, waɗanda ke ƙarƙashin jagorancin Maulana Zaimul Harkatin Tijjaniya da waɗanda ke ƙarƙashin jagorancin bawan Allah Shehu Abdullahi Michael. Iyaye mata da kanni duka baki ɗaya muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai ga yau cikin almajirai kuma kankani wanda bai soma ma karatun ba, sai aka ce ya zo ya kawo wani abu game da tarihin gwarzo wanda a wilaya ba taɓa yin irinsa ba, wanda sirri ne na Muhammadiyya.
Na'am.
Yadda annabi yake shi ne cikamakin annabawa, haka Maulana Sidi Ahmad Tijani yake shi ne cikamakin waliyai. Wannan zance ne wanda yake tabbatacce. Shehu Nazifi yana faɗi yana cewa da ya koro darajar Shehu Tijani, ya koro irin abin da Allah ya mai, sai yana cewa wala takhsha man yaruddu anka makanati. Sai ya ci gaba yana cewa siwa jahilin munkirin shamsa da'awati. Da ya koro darajar Shehu Tijani, sai ya ce bai yiwuwa a samu kowa ya yadda. Akwai waɗanda zukatansu akwai ramin sasa, sai sun yi inkari. Sai ce kada ka damu, kada ka kula da wanda zai kore wanga zance ya ce karya ne, kaka damu da shi. Amma wanda zai kore wannan zance siwa jahili, sai dai wanda yake jahili, kuma munkirin, wanda yake munkiri ne, yana musun abin da na faɗi. Musun me yake yi? Shamsa da awati, shi ne bayyana Shehu Tijani wanda yake kamar rana ne da ya bayyana lokacin hantsi. Qur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce muna man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda zai aikata wani aiki na ƙwarai, namiji ne ko ta mata, mai shin nan kuma mu'mini ne a zuciya, mu'mini ne a gangan jiki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falan yannahu, musu Allah za mu rayar da wanga mutum hayatan tayyiba, rayuwa wanda yake mai kyau. Wani irin rayuwa? A rayuwa lokacin da yake rayu a duniya, a rayuwa lokacin da ya koma ga Allah, rayuwa lokacin da Allah zai tara mu a kiyama a sa mu aljanna. Shi yasa manya-manyan Manya-manyan maluma a halin gani ka sun faku, amma kamar suna raye. Mutane suna nan iri-iri, amma a yau mutane sun kasu kashi biyu. Akwai wanda yake jahili, akwai wanda yake malami. Kaga jahili za ka gan shi a rayuwar duniya kamar mai rai ne, yana tafiya yana komi, amma barci da gawa daidai ne. Malami ko da ya mutu tsawon shekaru 1000, a yau wannan malamin nan yana raye. Akan haka Malam Alhassan ibn Ali, wanda aka fi sani da Al-Marghinani, yana zance a nan kusa, yana cewa aljahiluna famauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Kaga jahilai waɗanda ba su san me ake cewa rayuwa na Allah ba. Nufin jahili a nan kaka fassara ka ce wanda bai yi karatu kawai ba shine jahili. Duk wanda karatun shi kan harshe ne, ya yi maka ikirari ka ce kai ba ikirari da ba taɓa jin irin shi ba, shi ni wannan shi ma jahili ne. Saboda a gaba wannan malamin yana zance yana cewa in ka tabtar uluma unsita a tala tura gaira jahil wa balidi. Ai malami ne, amma da yake ya ɓoye gaskiya da ilimi ya fito da son zuciya, Allah zai bar a mantar da shi ilimin ko shi zatiyar kansa a manta da rayuwar shi. Kaga malami ne ya yi zamani amma da ya mutu an manta da shi, ba wanda zai tuna da shi ya yi mai addu'a shi dai dan shi kare. Kuma dan ma zai yi addu'a shi ya zabi babanni kowa ya fita babanni su duka, shi shi kare kira baban shi ya mai addu'a. Wannan babu laifi, dama baban bai da wani abin da wani zai mai addu'a shi dai wannan da. To amma mu malami da ya yi rayuwa rayuwa mai kyau, wa in matu, ko da malumman nan sun mutu, fa a ya'u za ka samu kamar suna raye ne. A rayuwar babar waye, Garba Hakim, Liman Ciroma, ga sunan barkatai, kullum an kira sunansu, fa a ya'u suna raye. Karantarwa da suka karantar da almajirai ya zo mu ma muna shaka wurinsu, waɗanda za su shaka wurinmu har ila yau kiyama, fa ahya'u suna raye. Shehu Tijjani da Allah tabbata gare shi yana raye. Yau da an ke nuna tarihi a zuriya, wallahi shi ina ganin kamar gani ga Shehu Tijjani. Bayan Allah waɗanda in ana ambaton su yana ma kamar ka fada cikin su, ka narke cikin su, waɗanda su ne mutanen Allah. To wannan gwarzo mai wannan daraja shi aka ce mu don kusuwar tarihi game da shi a gwargwadon lokaci. Ina cewa fa'alamu ayyuhal muridun anna ma'rifata nisbati shaykh at-tariqi min awqabi al-fard inda sadat sufiyya. Malam na cewa ku sani ya ku muridai, sanin dangantakar shehun tarikan da kake bin sa min aukatil fard yana daga cikin mafi girman farilla a gun shugabanni na sufaye. Don me yasa sanin dangantakarsa shi ke kara kusantar da kai zuwa gare shi, karatai da shi rataya sosai. Yana kuma kawo soyayya tsakanin kai da wannan shehun nan. Yin wannan soyayya kuma yana kawo ka yi wusuli daga shehun nan zuwa kai muridi. Sai malam ke cewa wa man lam ya'rif nisbata shaykhihi fi tariq fa huwa du'iyun fiha ala tahqiq. Duk wanda bai san dangantakar shehun tarikar da yake bi a ciki ba, Mai shi na shi gogo ne akan zance mafi tabbatarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da iya ɗaya bakwai. Uku daga ciki maza su ne Abdullah, Qasim da Ibrahim al-Mu'azzam. Hudu daga ciki mata su ne Nana Fatima, Zainab, Rukayya da Ummu Kulsum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki Nana Fatima ya haɗa ta aure da Sayyidina Ali. Yadda Allah ya tabbata a gare su. Sai aka haifo samari guda biyu na aljanna, su ne Hassan da Hussein. Daga shi Malam Hassan ne aka samu Hassanul Musanna, aka samu Abdullah, aka samu Muhammad Nasu Zakiya, har ya zuwa ƙarshe. In ka ƙirga daga Alhassan don Sayyidina Ali zuwa baba na ƙarshe wanda ya haifi Shehu Tijani, za ka samu iyaye daidai 22. Daga ciki Abbas ya zo su ɗaya, Abdul ya zo su ɗaya, in ka duba Muhammad ya zo su huɗu, Abdullah ya zo su biyu, haka in ka ƙirga za ka samu iyaye daidai 22. Har ya zuwa ya kai kan uba na wannan gwarzo shine Muhammad bi fatihil mim, mimun nan a mai fataha. Wannan sayyidi Muhammad mutum ne mai yawan zikiri, mai bin Allah, sa'annan malami ne mai karantarwa. Sayyidi Muhammad yana da wani daki a gidansa. Wannan daki ba mai shiga sai dai don zikiri. Allah kaddara wasa da Sayyidi Muhammad ya tashi aure, sai ya auri wata baiwar Allah mai suna Aisha. Sayyida Aisha mace ne mai kunya, mai kamun kai, mai biyayya ga mijinta, sa'annan kuma mai yawan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya hada aure tsakaninsu, saduwa tsakanin ma'aurata ya gudana yadda Allah ya ga dama. Sai Allah ya sa aka ɗauki cikin wannan gwarzon malami Maulana Sidi Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa arda wa annabi ali. Bayan ma na ba da labari suna cewa wannan waƙi duk baki ɗaya ya auku ne a garin nan na Ainama. Garin Ainama ya samu daraja saboda an ɗauki cikin fiyayyen waliyai, za a kuma haife shi a wannan gari. Garin ya yi daraja. Yadda bukukuwa na addinin musulunci suka yi daraja, kamar Hajarul Aswad, kamar Ka'aba, kamar garin Makka, kamar garin Madina. Ba'adin sahabai suna gaya wa Hajarul Aswad, suna cewa in ba don annabi ne ya sumbace ki ba, da ni ba zan sumbace ki ba. Ashe ta yi darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Garin nan na Ayyama ta samu daraja wanda yake duk wanda yake mazauni garin ne ya ga wannan darajar nan. Kamar yadda ya tabbata bangon gidan wata masoyiya ya samu daraja ga wanda ke sonta, har ya kai in zai tuɗe a wurin bangon gidan don kaunan ita masoyiyarsa, sai ya saya yana sumbantar wannan gidan. Kamar yadda mawaƙi ke wakawa yake cewa: Amuru ala diyari diyari Laila Ukabir zal jidara wa zal jidara wa ma hubbul jidari shabab kalbi walakin hubbu ma sakara diyara. Yace amuru ala diyari diyari Laila, ina wucewa a wurin gidan nan na Laila. Ukabir zal jidara wa zal jidara, sai sa baki in sumbanci bangon wannan gidan. Sai ya ce muna wa ma hubbul jidari shagafna kalbi, ba son bangon ne ya sha makance zuciya na ya lulluɓe ban gani nake sumbantar gidan ba, walakin hubbu man sakana diyara, soyayyar wanda ya zauna gidan shi ya ba wanga gida wanga daraja yake sumbantar shi. Maulana Shehu Ahmad Tijani, malama sun tabbatar a cikin watan nan na Safar, shine wanga wata da muke ciki, yana da kwana 13. Ko da yake malama wasu sun ce yana da kwana 19, amma wannan kwana 13 shine mafi katari, kamar yadda ya fito bakin kakanmu wali bawan Allah Alhaji Harun Muhammad Attijani bin Umar radiyallahu anhu. Malam ya wake mu yanzu maulidu shaykhi yawmu idin sa'idin amma alal biladi fi lahana.
مولد الشيخ يوم عيد سيد أما على البلاد فيه الغناء، وفي يوم الخميس الثالث عشر من صفر أهل الأنام زقاء. يوم عيد سيد أما أهل البلاد فيه الهناء،
وفي يوم الخميس الثالث عشر من صفر للأنام زكاء. Shehu Tijani ya san Allah ya tabbata gare shi, a watan nan na Safar yana da kwana 13. A ranar Alhamis Allah zai yi ganin damarsa, wannan sirri da ke goye zai bayyana. Ya tabbata hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1150, da Allah zai yi ganin damarsa, sai ya Aisha sai tana jin alamar irin abin da ke kama mata a lokacin haihuwa in ya taho. Sai da Aisha ba da labari, a nan take sai ta haihu Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu.
وولائي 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 له القديم ولائي.
وولائي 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 له القديم ولائي.
الله وولائي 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 له القديم ولائي.
الله وولائي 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 له القديم ولائي.
أحمد أصله محمد فتح ثم مختار أحمد بإباء.
الله وولائي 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 له القديم ولائي.
ثم من بعده محمد فخر قصرت عن إدراكه العظماء.
وولائي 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 له القديم ولائي.
وولائي له القديم ولائي.
علامة أيضا بأحمد بن علي نجل أمر الإله نعم الولاء.
وولائي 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 له القديم ولائي.
نجل عباس نجل عبد جبار ثم إدريس قام في زلاء.
وولائي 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 له القديم ولائي.
ثم إدريس ثم إسحاق منهم وعلي وأحمد النجباء.
وولائي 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 له القديم ولائي.
ثم منهم محمد نجل عبد لا أمر قومهم كرماء.
وولائي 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 له القديم ولائي.
أصل هذا هو الهمام
والمثنى نجل سرت من دونه الجوزاء.
وولائي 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 له القديم ولائي.
ثم شيخ المعاد نجل أبي طالب أمر قومهم شرفاء.
وولائي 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 له القديم ولائي.
حقق نسبة الغمام إليه